Ku kalli Tabarma Season 4 a wannan tashar mai suna Tabarma Films. Ku kalle ta da ke manhajar YouTube. A daure a yi haƙuri da Allah, wanda ma bai sani ba, da Allah ka gaya masa, wanda ya gani ya ga sanar da 'yan uwa. Mun dawo, za mu ci gaba da season 4, ba za mu koma baya ba.
Wane role ka fi jin daɗin yi a fim?
Role ɗin da na fi jin daɗi a fim kamar dai babu, sai role ɗin da shi mai ba da umarni yake da buƙatar in masa. Dalili, ni dai role ɗin da na fi a rayuwa, inda aka fi sani na da shi, shine villain. A duk lokacin da zan yi acting na villain role, wanda kamar mutane suna kallon wannan shine dream ɗina ko kuma layi na da na iya. To amma yanayin yawancin akwai wasu daraktoci da marubuta su kuma da suke ganin wata halitta a jikina daban wacce ba villain ba. Misali kamar Falalu Ɗorayi yana kallo na a wani abu daban wanda ba villain ba. Kamar Ali Nuhu, tun su Zuri'a su wani waye, yana kallo na a wani abu wanda ba villain ba. Kamar Hassan Giggs yana kallo na wani abu wanda ba villain ba. Kamar a cikin marubuta kamar Kumu, kaga Kumu shi ya fara saka ni a cikin fim ɗin Ƙarangiya, ka gane, wanda ake ce min Sangami, wanda shi tun daga wannan lokacin ma ya fara gani na a ba villain ba. Kuma akwai yawancin wasu fina-finai da in aka rubuta, da kansa yake iya cewa wannan role ɗin wane ne, ka gane, a bashi. Kuma wanda zaka ga idan na je yin aikin zaka ga ba villain ba. To don haka abin da shi darakta yake so, idan ya ce min yana son in fito a uban Zainab ko kuma kakan Zainab ko kuma ɗan Zainab ko kuma ɗan uwan Zainab, to wannan abin yana zama min kamar challenge. Nakan tafi in je in ta tunanin ya za in zama wannan abin. Shi kuma idan na ce maka na fi son villain, a gaskiya a yanzu ƙarya nake, dan ni yanzu babu wani fim da zaka zo ka ce min wai in fito maka ɗan daba, wai in saurare ka, in dai ba irin babban fim ba ne wanda supporting ɗin wannan abin da zan yi yana da muhimmanci. Kawai ni ina ganin kowane role ma zan iya.
Fina-finanka sukan zo da sabon salo da kuma wasu yaruka. Ko me yasa?
Duniyar ce ta zama haka, sabon salo da yaruka. Duniya ce yanzu ta zama, ka san an ce duniya global ce. Ita al'ada tana caccanjawa, tana caccanjawa. Yanzu idan ka je siyan waya a Farm Center ko wata masana'antar manhaja ta sai da waya, kana zuwa idan ka kai wayarka, idan ka haɗu da 'yan takaka, yanzu yanzu za a yi zance kuma a zare ka. Yanzu zaren kawai za ka gan shi an ja. Idan an ga dama a ja ma baƙi, in an ga dama a ja fari, in an ga dama a ja ja. Ka gane, haka rayuwar take. Sannan idan ka zo yanzu ka haɗu da 'yan sambo, ka gane, masu harkar mota kenan, to su ma akwai inda za ka ga nan da nan za ka ga tattabarar tana fifita. Ka gane, wata fara ce, wata baƙa ce, wata tsawarya tsawarya ce. To haka za ka ga ta tashi ta baka. To haka zalika ko 'yan hatsi ka je yanzu, misali mutane da harkar gona ba tasu bace suke shiga harkar gona. Kana zuwa ƙauye, idan baƙo ne kai, zaka ji an ce wawan ka nawa. Ka gane, sun riga nan da nan sun zuge ka. Ka gane, to yaren ya zamanto wani abu ne da yake zuwa wa al'umma yanzu. Duk abin da za a yi, ko da na rashin gaskiya ne ko ba na gaskiya, ko da na gaskiya ne, wani abin sai an yi gana. Ita gana wani yare ne na 'yan hanya. To amma yanzu da ta tashi daga 'yan hanya ya zama yaren al'umma. Ko a masana'antar fim za ka ji an ce kana shigowa baƙo, sai ka ji an ce fanka, sai ka ji an yi shiru, an ɗauki wani zancen an koma da shi wani abu. A gane, wani kantawaye, wani waye, duk yaren 'yan fim ne suna kowanne yare, kowanne wata masana'anta da ake wani abu, in dai da akwai matasa a cikinta, to akwai gana a cikinta.
Me ka sani game da producing na fim, kuma kai ta ya ka fara?
To, producing na fim, akwai mutane da yawa da suka taimake mu. Majority da ka muke yi kawai, da ka kawai zaka ji kowa ma so yake zama producer. Kawai wani dan gado sa an sai da kuɗi, wani an dan samu wani abu, wani dan kuɗin adashi ne ya haɗa, wani dan kaza, kawai yana son ya producing. To amma akwai wasu mutane da suka taimaki masana'antar fim, misali irin manyan mu irin su misali Sani Ma'azu Jos, Abdulkarim Afakallahu, irin wa'annan.
Nan mutanen har da wani something Ben Emerwa, wanda 'yan Nigerian film ne, irin su da su Malam Khalid Musa, sukan zo su kalli matasa. Idan an samu wata dama, ko daga NGOs ne ko daga kudu ne, sai a zo a ce za a yi wani workshop ko kuma a yi wani bitar karatu wanda za a ba mutane certificate. To a wannan lokacin da idan an zo harkar fim, sai a zo a ɗebo waɗanda yawancin wasu ba Hausawa ba ne, sai su zo su ne malaman da za su karantar. To ana ta yi, wani lokacin za a yi ta, za ka zo kai seminar ka fita da certificate, baka ma san me kai ba, kawai an baka certificate. To sai Allah ya kawo wani zamani, sai suka canja, sai suka ce wannan karan za su yi lecture da Hausa ne, da yaren Hausa za a yi a lecture da yaren Hausa. Sannan na je na cike takarda ne, komai da komai, na shiga wannan seminar din. To wannan seminar din da aka yi, daga lokacin na san me ma ake nufi da producing. Saboda me? Saboda da yare na da Hausa, idan da ana faɗin Turanci sai ka faɗi kalma 10 ko kalma 5 kafin na gane abin da kake nufi. To wannan ana bani ilimin, ka gane irin yadda da yaren da nake yi, kuma yaren da na fi iyawa, kuma yaren haihuwata. Sai i zamanto na fahimci ashe duk da muna rayuwa cikin kuskure ne, ga yadda ilimin yake. Shi yasa daga lokacin da na yi wannan abun, producing ɗina ya canja. Daga lokacin ma na yi fim ɗin A Duniya, na zo na yi Lokaci, na yi Harshe, na yi, yanzu ma na zo gashi nake yin Tabarma. Za ka kalli fina-finai na suna canjawa daga ragowar yadda mutane suke fim, saboda na san me ake nufi da producing.
Shin yaya kake yi domin ganin cewa fim ɗinka bai wuce bajet ɗin da ka yi masa ba?
To babban abu shine ilimi na producer shine akwai wani abu na rayuwa, kowane mutum jarumi ne, amma kowa akwai halittar acting a jikinsa. Yanzu idan na ce maka zan yi aiki da Ali Nuhu, ko zan yi aiki da Adam A. Zango, ko zan yi aiki da Sani Danja, kowanne a cikinsu zan ba shi kimanin naira miliyan 1, amma budget ɗina zai karye, zan samu matsala. Sai ya zamanto idan na ɗauko Abdul M. Sharif, zai bani abin da wancan yake bani, saboda na yadda da labarin, na yadda da labarin zai kai inda ake buƙata. To idan na ɗauko Abdul, wancan miliyan 1 zan bashi, in na zo na bawa Abdul 300,000, na samu sauƙi sosai a rayuwana, saboda labari na nake kallo, ba shi wannan mutum ɗin ba. Gaskiya ni a producing ɗina bana kallon jarumi, ni labarin nake kallo. Labarin wannan mutumin zai iya kai min labari na inda nake da buƙata, to shikenan. Ba wai sai na ɗauko Ibro ba, haga ne ina da Daushe, ina da Bosho. To idan Ibro zan iya bashi naira miliyan 1, to idan har Daushe zai iya yi min a 400,000, to na samu sauƙi a production ɗina. Amma me zai kai labarin inda nake buƙata? To labarin ya fi jarumin kyau, to don haka kawai is okay, zai ishe ni ne in dai labarin ya fi jarumin kyau. Idan a'a, jarumin ne zai taimaki labarin, to shine kuma dole ne sai wannan budget ɗin za ka yi amfani da shi. Wannan ni shine system ɗin yadda nake producing ina. Abinda nake da buƙata, labari da shi da jarumin, wanne ne daidai? Sannan idan mota ake buƙata, da Mercedes da Peugeot, to wanne irin aiki za su yi? Mercedes sai na ba da kimanin naira 100,000 kaza zan same ta, Peugeot sai na ba da kaza zan same ta. To shin wani irin aiki za su yi? Irin aikin da za su yi wannan za ta yi, eh, kuma zai isar da saƙon da zai kai, to in yi da wannan mana, in haƙura da wannan, na samu sauƙi a budget ɗina. To wannan shine irin tsarin da zan yi. Amma idan aka ce a'a, wannan fim ɗin ana buƙatar beauty ake da buƙata, dole sai abu kaza, to ya zama dole kenan, dole sai an yi shi. Kuma wannan dole ne a production, akwai abin da ya zama dole, duk talaucin ka producing sai ka yi shi, dole ne. Kamar inda kayan aiki ya zama dole sai da su, ka gane, sai ka sa kayan aiki za ka yi, to wannan shi kenan, dole sai ka haƙura. Amma kullum producer sauƙi ike nema wa kansa, ba high yadda zai tafi ba.
Yaya, wani albishir za ka yi wa masu bibiyarka?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar na dawo baya in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata matsala ta same ni wanda ban yi niyyar faɗa ba, amma zan faɗa saboda muna ƙoƙarin mun tura request don gyarawa. Idan Allah ya sa abin ya gyaru, za ku ci gaba da kallon fim ɗin Tabarma a cikin manhajar mu ta YouTube mai suna Tijjani Asase. Domin samu matsala, YouTube ya sauke tashar mu mai suna Tijjani Asase. An sauke ta, amma yanzu muna ta hanyar da za mu bi a samu maslaha ta gyara akan channel ɗin. To, da zaman da mutane za mu yi mu jira, mutane suna ta jira, suna ta son fim ɗin, suna so kowa a dawo, a dawo. To, mun dawo, yanzu za mu yi amfani da sabuwar tashar mu mai suna Tabarma Films. Duk wanda ya shiga YouTube channel mai suna Tabarma Films, daga shi zai ci gaba da kallon Tabarma season 4. Ba za mu sa wai daga farko zuwa wani abu ba, saboda muna sa ran waccan ɗin ma za ta dawo, saboda mun yi appeal, muna sa ran za ta dawo. To, idan ma bata dawo ba, saboda jiran ba za mu jira ba, muna kira ga masoyanmu, al'umma gabaki ɗaya, ku zo ku kalli Tabarma season 4. Wallahi, wallahi, ku kalli Tabarma season 4. Akwai wani abu da nake faɗa satar amsa, wai abin da ya koro dabba daga cikin wuta, daga cikin ruwa kai, abin da ya koro dabba daga cikin ruwa ta faɗa wuta, to kun san ya fi wutan zafi. Da kan shirafa ya ɗauki kansa ya miƙa hannun hukuma saboda ya ji wuta, ya ji bala'i. Yanzu haka Rafa yana hannun hukuma. Ku kalli Tabarma season 4 a wannan tashar mai suna Tabarma Films. Ku kalle ta da ke manhajar YouTube. A daure a yi haƙuri da Allah, wanda ma bai sani ba, da Allah ka gaya masa, wanda ya gani ya ga sanar da yan uwa. Mun dawo, za mu ci gaba da season 4, ba za mu koma baya ba. Season 4, idan Allah ya sa an samu dama, to za a iya ɗorawa har na bayan daga baya da ƙarshe za a saka in an samu daidaitawa. Amma in ba samu daidaitawa ba, ka gane, to wannan dai tashar dai a cikinta za a koma. In ma za a koma bayan, a cikinta za a koma, ita za ku nema ku kalla. Ba ma zan iya cewa komai ba, sai dai in ce wanne comment zan ji daga gurin ku, saboda ya ce wace shawara zan ba wa 'yan kallo. To, ban san wani albishir zan ba wa 'yan kallo, ban san wani albishir zan ba ku ba. Kawai face sai dai mun haɗa Tabarma Films. Idan kun kalla, to daga lokacin zan dinga ji daga gare ku.